Ce sai muka damƙe su, muka azabtar da su, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ka kalli wannan fasalin da kyau. Wato duk lokacin da ko magana kai akan abin da kake da ilimi, in ka ji wani na karyatawa, sai ka ji abun na taɓa ka. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa Allah ce da suka karyata, Allah ce sai muka azabtar da su. Yanzu inda akwai likita a nan yana zaune yana sauraro, sai wani ya tashi yana bayani, yana cewa shi yana da maganin genotype, zai canza AA ya koma kaza, ya koma kaza. In ka kalli likita haka, da fuskansa tana daurewa. Wato wai saboda an zo da wani abun da ya saba mai iliminsa, to ya da ka karyata Allah kai kuma ka zauna lafiya?
Gaskiya ne.
Jama'a, mun fahimta? Duk lokacin da wani ya zo da wani abu bisa ilimi, wani sai ya zo da wani abun da ya saba mai ilimi, sai ya ji wannan ai shirme yake yi, wauta yake yi, tambele yake yi. Allah ya ce to ni kuma da na zo da nawa sai suka karyata. Allah ya ce na sun karyata. Jama'a, mun fahimta? Allah ce to sai muka azabtar da su saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa zai zo da daidai kamar Ubangiji? Akwai shi? Waman asdaqu min Allah qila, waman asdaqu min Allah haditha. Allah ce waye fi Allah gaskiyar magana da zance? Waye zai faɗi abu a ce gaskiyarsa tafi na Allah? To me yasa Allah zai faɗa kuma ka koma kana kokonto? Dan adam fa kamar ka, idan ka gamsu da iliminsa kakan sakankance, balle Allah. Wani mai hikima ya ce idan mutum ya je ga likita, ya gaya ma likita duk abin da yake damunsa, likitan sai ya sunkuyar da kansa, sai ya yi rubuce-rubucensa na magunguna da abin da za a yi, sai ya ɗauki takaddan sai ya baka magunguna ne ka je ka saya. Idan ka shiga famasi ka je za ka sayi magani, za ka ga magunguna iya ganinka, amma sai ka ga an je ana binciko wani lungu, ana binciko wani sako, ana so a ɗauko maganin da aka rubuta maka. Amma me yasa ba za ka yi tunanin ba wa'annan na filin ba ne da a baka? Yanzu fa yaddanka da wanda ya rubuta ne ya sa ka saki jiki a ɗauko wadda yake lungu a baka. Amma ya kamata aka yi tunani, me yasa ba waɗannan da suke filin za a ɗauko a baka ba? Idan kuma aka ɗauko aka baka, sai a rubuta maka biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Me yasa ba za ka yi tunanin me yasa ba a ce ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma ba, ko a ce uku da safe, uku da rana, uku da yamma? Kuma haka da ka karɓa ka je ka hau sha. Nan fa ka yadda ne da mai ilimin duniya. Baka san me yasa ya ce a sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma ba. Me yasa bai ce ɗaya da safe, ɗaya da yamma ba? Me yasa kuma bai ce uku da safe, uku da rana, uku da yamma ba? Amma yana baka wannan prescription kawai zaka je ka hausha. Ubangiji ya faɗi magana, shi kuma ka ce kai ba za ka gamsu ba. Eh, Ubangiji ya faɗi magana, ka je kana ta kai kawo. Ga wani mai ilimi a duniyance ma ka gamsu, shahada kawai ya rubuta ma magani, ka je ka kama sha. Shahada mana, tunda ake baka san maganin me ba. In maganin mutuwa ne ma kai ka sani ne? In ma rikici za a yi, ina sai bayan ka mutu. To amma a natse za ka je ka rufe kofanka ka balle ka sha. Yaushe Ubangiji ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana ka je kana ta kewaye magana? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihi wa rasuluhu. Allah ce kuna tsoron kar in cuce ku ne nake baku shari'a kuna kaucewa? Allah ce kuna tsoron kar manzo na ya cutar da ku ne? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Allah ce ko kuna tsoro ne kar Allah da manzonsa su cutar da ku? Kina gudun kar Allah da manzonsa su cutar da ke ne da aka ce ki saka babban hijabi? Allah ce kina tsoron wani abu ne?
Allahu akbar. Allahu akbar. Sai mu gyara.
Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Na'am.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم وهم يلعبون.
Afa aminu makarallah?
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah sai ya ce, afa amina ahlul qura, shin waɗannan mutanen alƙaryu sun aminta ne an ya'tiyahum ba'asuna bayatan wa hum na'imun, azabar mu ta zo musu cikin dare suna bacci? Allah ce sun sake ne, sun sakankance ne. Ma'ana fa in ba za ka bi Allah ba, to kar ka sake jiki. In ba da ka bi Allah ba, kar ka sake jiki, kar ka sake jiki. Allah ce sun amince ne. Allah ce ba su tsoron wani abu cikin dare ya faru. Mutanen Annabi Lut ba da asuba ba ne? Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan? Allah ya ce yanzu mutanen waɗannan alƙaryu sun aminta azabar mu ta zo musu cikin dare wa hum na'imun, suna bacci. Allah ce sun sakankance da haka. Afa amina ahlul qura, Allah ya ce ko dai mutanen alƙaryun nan sun aminta ne an ya'tiyahum ba'suna duhan, azabar mu ta zo musu da hantsi, wa hum yal'abun, suna cikin wasannin su. Allah ce afa aminu makarallah, shin sun amince wa talalar Allah ne? Allah ce sun amince wa talalar Ubangiji ne? Ba mun yi magana akan in dai an doge dama Allah na talala ba? Yace afa aminu makarallah, shin sun amince wa makircin Allah ne? Sun amince wa talala da Allah zai musu? Allah ce ku kafirce kuma ku zo ku saki jiki. Allah ce ai zai iya zuwa cikin dare, zai iya zuwa a cikin hantsi, zai iya zuwa a kowane lokaci. Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wasalam da ya ci itaciya ya dinga rabbana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna.
أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Annabi Nuhu da ya roki Allah maganar ɗansa, Allah ce kar ya sake mishi irin wannan tambayan. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. To su sun san Allah ne.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Amma me yasa suka nace da ba ma Allah haƙuri? Saboda su sun san shi ne. Sun san shi ne. Ka buɗe wayanka, ka gama shegantakarka, ka ja mayafi ka kwanta. A ina? Ai baka san wa ka taɓa ba ne. Wallahi baka san wa ka taɓa ba ne.